Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da gagarumin kayayyakin aikin gona na biliyoyin kuɗaɗe a jihar Yobe. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa na da ci gaban rahoton.
Wannan gagarumin hoɓɓasa da gwamnatin jihar Yobe ta yi na wadata manya da ƙananan manoma da kayayyakin noma na zamani ta yi shi ne da manufar haɓaka harkar noma don riba ta wajen samarwa 'yan jihar abin dogaro da kai cikin sauƙi. Da yake ƙaddamar da shirin, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya jinjina wa gwamnatin jihar Yobe bisa wannan gagarumin ƙoƙari da ta yi na samar wadatattun kayayyakin aiki don noma a jihar.
Every intervention
Duk taimakon da za a ba da shi don aikin noma zai matuƙar tasiri wajen taimaka ma al'umma, musamman ma mazauna karkara wanda su ne mafi yawan al'ummarmu.
Particularly for our youth and women who are the backbone of our rural communities.
That government will not tolerate any act
Ina gargaɗi da babban murya cewa gwamnati ba za ta amince da zagon ƙasa ba, saboda haka duk wanda aka same shi da sayar da wannan kayayyaki za a hukunta shi.
Security in the state.
Yana mai cewa hakan ya yi daidai da shirin gwamnatin tarayya ke da shi kan bunƙasa harkar noma, wanda wannan ne dalilin da ya sa ta ƙirƙiro da sabon ma'aikatar haɓaka kiwo a ƙasa. Cikin jawabinsa, gwamna Mai Mala Buni ya nemi gwamnatin tarayya da ta kawo nata gudummawa don ciyar da fannin noma da kiwo a jihar, yana mai ba da umarni wa jami'an tsaro da su kame da hukunta duk wani ko wasu da aka samu da sayar ko salwantar da kayayyakin da aka ba su. Gwamnan ya kuma faɗi irin nasarori da gwamnatinsa ta samu ɓangaren noma cikin shekaru 5 da suka gabata, ciki har da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da Bankin Duniya wajen samar da keɓaɓɓen wuraren kiwo da noma a wurare daban-daban a faɗin jihar. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
'Yan ƙungiyar Boko Haram su 263 ne suka miƙa wuya ga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Ga ci gaban rahoton.
Su waɗannan 'yan ƙungiyar Boko Haram sun fara miƙa wuya ne a ranar 11 ga watan Yuli ga rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi, wanda bayanai ke nuna cewa biyar daga cikinsu sun fito ne daga yankin Tumbuma da kuma Kutungula a ƙaramar hukumar Marte, sai kuma wasu 19 da suka fito daga yankin Madaya a arewacin Kamaru, yayin da wasu 11 suka fito daga yankin Wulgo. A ranar 15 ga watan an samu jimillar mutane 102 da suka miƙa wuya ga dakarun haɗin gwiwan, sai kuma a ranar 17 ga wata aka samu mutum 48 da iyalansu da suka miƙa wuya, wanda jimillansu ke nuna cewa manya maza mutum 10 da mata 15 da kuma yara 23. Rundunar kuma ta roƙi al'umma da su gaba da tallafa musu da addu'o'i da kuma bayanan sirri domin ci gaba da yaƙan ayyukan 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram. Ƙarshen rahoton kenan.
Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na zama cikas ga ci gaban al'umma da zamantakewar tattalin arzikinsu. Wannan ne ya sanya ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam shirya wani taron bita ga matasa a Kaduna domin faɗakar da su illan shan miyagun ƙwayoyi. Ga fassarar rahoton Haruna Muhammad.
وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعو مع الله إلها آخر ولا يقتلون.
An fara ne da gabatar da karatun Alkur'ani mai girma kafin daga bisani a fara wannan taron bita a kan illar shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin al'umma a mahanga ta addinin Musulunci. Taron dai na da nufin faɗakar da matasa a matsayinsu na shugabannin gobe illar shan miyagun ƙwayoyi.
Masana masu gabatar da ƙasida ɗaya bayan ɗaya sun jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da nuna illar shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin al'umma da kuma buƙatar ganin an kauce ma hakan. Sun danganta laifuffuka da ake samu a tsakanin al'umma da shan miyagun ƙwayoyi, wanda hakan suka bayyana buƙatar cewa na zubar da ƙiman al'umma.
Ya sha abin da zai lalata mishi ƙwaƙwalwa. In ƙwaƙwalwa ta lalace, babu addini. In mutum ya sallah ba sallah, in mutum ya azumi ba azumi, in mutum ya aikin haji ba haji. To kai mai amfani shi, wani amfani kenan ka samu bayan duk abin da yake mai muhimmanci a rayuwanka ya rushe?
Shan ƙwaya, wiwi, duk dai abun da dai wanda dai ƙwaƙwalwa zai bata ƙwaƙwalwa ba abu ba ne mai kyau. Abu ne wanda in ƙwaƙwalwa ya lalace, gangan jiki gaba ɗaya ya lalace, kuma gaba ɗaya kuma society mu kuma ya tafi. Ko wayannan yaran da muke cewa su daina wayannan abubuwan, su ne fa manyan manyan gobe. To tun yanzu yaran nan in ba karantar da su su daina irin wannan abubuwan ba, za mu zo mu samu kanmu a wani yanayi a gaba can.
Sun kuma bayyana buƙatar ganin ana ɗaukan matakai da suka kamata domin daƙile yaɗuwar miyagun ƙwayoyi a tsakanin al'umma, inda kuma suka buƙaci al'ummar Najeriya da su kauce wa ta'ammali da kuma shan miyagun ƙwayoyi domin samun al'umma mai cike da ci gaba da annuri. Ƙarshen rahoton kenan.
An bayyana marigayi ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Chikun Kajuru, Ekene Abubakar Adams, a matsayin mai tallafawa al'umma kuma wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin jama'a. Adamu Sunday ya ba da labarin cewa an bayyana haka ne a lokacin da ake binne marigayin a gidansa.
Al'amura sun tsaya cak a unguwar Gbagyi Villa da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, yayin da 'yan uwa da abokai da 'yan siyasa da masu ta'aziyya daga kowane lungu da saƙo suke ta tururuwa domin ta'aziyya ga ɗan ƙasa na gari wanda ya sadaukar da rayuwarsa don ci gaban al'umma da faranta musu. Rabaran Fada Bitrus Dawa, wanda a huɗubarsa ya danganta mutuwarsa ba ita ba ce ƙarshen rayuwa, ya yi kira ga mabiya addinin Kirista da su kasance masu haƙuri saboda kowane mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa.
We pray that the soul of Ekene will rest in the peace of Christ.
A saƙon ta'aziyyar gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kakakin Majalisar Wakilai ta Tarayya Tajudeen Abbas, sun ce za su yi kewar marigayin domin jajircewarsa wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa da kuma kishinsa na neman kawo sauyi da ci gaban al'umma.
Mutanen Chikun da Kajuru ba ku kaɗai ba ne. Ina gaya maka yau dukkan Najeriya yanzu kuɗin nan da Ekene ya tara a madadin yaran na a ba su zuwa Paris. Yau idan Najeriya ta samu gold a Paris, ai dukkan mu za mu yi murna.
Honorable Ekene yana son ko kai Krista ne ko kai Musulmi ne, baya zaba. Honorable Ekene mutum ne wanda yana taimakawa jama'a gwargwado yadda Ubangiji ya taimake shi. Mutum ne wanda idan ya ga akwai buƙata baya jira sai an tambaye shi.
Duk abin da ya samu daga can na al'umma yana kawo shi har kasa kowa ya dandana shi.
Kamar yadda aka sani, daga ƙasa aka yi mu kuma cikinta za mu koma. An binne Ekene a gidansa yayin da 'yan uwa, abokan aiki da makusanta suka yi ta yaba masa saboda kyawawan halayensa.
Ba abin da yake tunani sai mutanen Chikun da Kajuru. Kuma ko yanda kowa ya fito, ba wani maganar jam'iyya, ba maganar addini. Ka san dai ya iyakacin ƙoƙarin shi. Ɗan adam bai cika goma ba, amma za mu ci gaba mai addu'a da wayanda muka rasa a baya. Allah ya rahamshe shi.
Mutum ne wanda idan ya ce eh, eh ne, in ya ce a'a, a'a ne.
Ekene mutum ne wanda in ya san gaskiya ya tsaya kan shi, ba za ka iya juya shi.
Ekene mutum ne wanda ya nuna cewa ina son jama'ansa, ina son mutanensa, shi yasa musulmi ne ko Kirista ne, Ekene yana tare da su. Ekene ya yi nashi, ya nuna cewa mutum ne mai kirki kuma mutum ne mai son mutane. Saboda haka dole ne mutane su koyi da wannan halaye na Ekene.
Ekene dole ne ba za a manta da shi ba a House of Reps.
An haifi Ekene Abubakar Adams a ranar 19 ga Afrilun 1985. Marigayin ya kasance mai aikin al'umma, tsohon ƙwararren ɗan ƙwallon ƙafa kuma ɗan kasuwa. Kafin rasuwarsa, shi ne mamba na Majalisar Tarayya mai wakiltar Chikun Da Kajuru kuma shugaban kwamitin wasanni na majalisar. Ekene ya rasu ne bayan fama da matsananciyar rashin lafiya. Ya rasu ya bar matansa da 'ya'ya uku da iyaye da kuma 'yan uwa da dama. Ƙarshen rahoton kenan.
Ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.